Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a sashen Arewa Trust. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribe sana danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yanzu a yi ka buɗe Binance account domin saya da siyarwa na cryptocurrency. Mutane da yawa sun san yadda za a yi su sayi coin, amma ba su san yadda za a yi su saida shi ba. Ana samun matsaltsalu da yawa na tambaye-tambaye na cewa ya za a yi na sayar da coins ina, ko kuma na rasa yadda za a yi na sayar da coins ina. Wasu kuma da yawa ba san yadda za a samu kuɗaɗe ba ta cikin crypto wallet, ko in ce crypto Binance account, yadda za a yi mai ka samu kuɗi da yawa a cikin Binance account. To da mai inda ka bi mu yadda ya kamata muka ka buɗe account ɗin nan cikin ikon Allah, daga yadda za ka buɗe shi har zuwa yadda za a yi ka fara trading, ka fara saya da sayarwa na cryptocurrency, ya za a yi kai kasuwar cryptocurrency, to insha Allah komai da komai ba zai gagare ka ba inda kana bibiyar wayannan darussan namu. Da me yanzu abin da zaka yi inda zaka buɗe Binance account, zaka mallaki abu ne daga bai fi guda uku ba a yanzu. Da zaka nemi phone number naka, zaka nemi email wanda yake kan wayarka, sannan me sai ka nemi BVN ɗinka. Wayannan abubuwan insha Allah in dai ka mallake su, zaka buɗe Binance account cikin ikon Allah ba tare da wani matsala ba. A da ana buɗewa da driver license, kuma har yanzu ma ana buɗewa, sai dai me abin da ka zaɓa da shi zaka cike, domin me BVN ta fi sauƙi, shi yasa muka ce muku BVN. Zaka iya cikewa da driver license, ko ka cike da NIN number naka, ko kuma voters card naka. Amma me yanzu dai BVN ta fi komi sauƙi wajen cikewa, shi yasa muka zaɓi BVN domin da ita zamu yanzu. Kai tsaye me yayin da ka shiga link ɗin da muka ajiye maka a comment da description na farko, domin anan zamu ajiye maka link ɗin. In dai ka bi mu daki daki, insha Allah zaka buɗe ba tare da wani matsala ba har ka fara wayannan abubuwa dan faɗa muku a baya. Kai tsaye me zaka taɓa get start nan ne kamar da kake gani. In dai ka shiga, kana shiga get start nan da kake gani, zai buɗe maka ne kamar haka. Yawwa, yayin da ya buɗe maka haka, za ga ya kawo ka ne misali inda za ka yi rijista da inda za ka yi login da sauransu. To kai tsaye za ka misali shiga rijista nan ne misali da kuke gani, ga nan register, sign up now da email ko kuma da phone number, shine abin da suke buƙata a nan wajen. Dole za ka yi applying abu ɗaya, email ɗinka ko kuma phone number ɗinka. To da ko me yayin da kuke gani haka, to za ka iya yin apply email ɗinka inda yana kan wayarka, kuma za ka iya apply phone number wayarka. Duk wanda ka zaɓa za ka yi rijista, za ka iya rijista da shi. To kai tsaye me za ka zo ne domin me ka rubuta number wayarka inda phone number za ka yi, sai ka taɓa kan phone number. Za ka zo ka zaɓi misali ƙasar da kake, in a Najeriya kake ko kuma a wata ƙasar da kake daban. To mu a Najeriya muke. Kai tsaye me sai mu yi clicking a inda za mu zo mu rubuta phone number. To already mun yi copy nata, mun yi paste nata. To kai tsaye me sai ka zo ka rubuta password ɗin da zaka na amfani da shi. Amma password ɗin suna buƙatan a mai misali tsauri ne, kamar misali kamar haka. Suna buƙatan a ciki akwai special character, kuma ya kai misali kaman kalmomi guda takwas, kuma a ciki a samu upper case, misali a samu babban baki a ciki. To therefore me za mu rubuta shi kamar haka, kuma a samu number a ciki kamar haka misali. Yawwa, in kun gane abin da muka yi, misali mun saka babban baki, mun saka ƙananan baki, mun saka nambobi, sannan kuma mun saka special character kamar ɗigo ko hash ko at da sauransu. Da ko mai kai tsaye sai ka zo ka taba wannan abu da kake gani kamar haka. Gashi nan wannan ɗigo misali na kayi a yadda da duk wani policy nasu. Kai tsaye kana shiga wannan digon da kuke gani, zai nuna maka haka ne kamar haka. Da ko mai ka taba create a personal account nan da kuke gani, gashi nan already. To kuna shiga, abin da za su muku shine za su turo muku a OTP code ta ita wannan phone number din. Gashi nan za su turo OTP code ta ita wannan phone number din da muka yi register. Kun gane ba? Ita ce za su turo ta ita wannan phone number. To da me suna turowa, kuna ji ga message nan ya faɗo. To da me za mu shiga cikin shi wannan a message da suka turo mana domin mu ɗauko wannan nambobi da suka turo mana guda shida a ciki. Kai tsaye za ka zo ka yi apply nambobin da suka baka kamar haka. Za mu zo mu rubuta su kamar yadda kuke gani. Za mu rubuta su 92, yawa, 9292 sai 71 haka. Za ka ga suna bada su guda shida. To da me sai ka taɓa submit nan kamar da kake gani. Yawwa, sai mu submitting, wato mu tura musu already mun yi mun buɗe da phone number namu. Gashi nan yana loading. In ka duba za ku ganin akan browser muke kafin mu je mu ɗauko application ɗin. A yanzu ban ma ɗauko application ɗin Binance ɗin ba, da me a gaba za mu ɗauko application ɗin. To gashi nan already mun yi creating account kamar yadda kuke gani. To da me yanzu me ya rage maka shine zaka je ka domin ka ɗauko shi application ɗin na Binance account. To yayin da zaka ɗauko application ɗin na Binance account, kai tsaye zaka je ka Play Store ɗinka ne kamar haka. Zaka je ka nemi Play Store ɗinka, a Play Store ɗin da take kan wayarka. Already na san kun san Play Store. To kai tsaye zaka zo ka shiga Play Store ne. Yawwa, kamar da kuke gani, gashi nan mun shigo Play Store. Sai ka zo ka rubuta sunan a shi application ɗin Binance.
Binance, za ku gan shi, gashi nan ya fito, Binance ya fito. Wannan shine Binance misali, sai ku yi clicking kamar yadda kuke gani. To kai tsaye me za ku ga ya buɗe muku kamar haka. To mu already daga muna da shi akan wayar mu, already ya sa mana open ne, ba sai mun yi downloading ba. To kai in za ka yi downloading, za ka je ka yi downloading ne. Za ku duba, za ku ga application din. Za ku shiga cikin shi, za ku ga qualities nashi da sauransu, da kuma mutanen da suka ba shi star a 5 da sauransu. Ga su ku ga gashi nan. To da fo me kai tsaye za mu je mu ga open ne domin mu buɗe application nan. To kana shiga zai nuna maka gun nan ne a kamar yadda ya nuna maka a can browser inda za ka yi a inda ka yi sign up. To da fo me a yanzu login za ka yi, sai ka taɓa login tunda already kana da shi akan wayarka, ka riga ka yi rijista na da su kenan. To kai tsaye mai da zu in muka duba da phone number muka yi, za mu ƙara taɓa phone number ne domin da shi muka yi rijista. To kai ma inda email ka yi, to sai ka shiga kan email ɗinka, kowanne za ka iya rijista, ba matsala ba ne. To da me sai mu zo mu yi first phone number ɗinmu, sai mu saka wannan password ɗin da muka saka a ɗazu a baya. In ka duba za ku ga shi nan muna saka shi with upper case. In ka duba za ku ga shi nan mun gama apply na password ɗinmu. Kai tsaye sai mu taɓa login kamar yadda kuke gani. Yawwa, in kuka duba za ku ga account ɗin nan yayi login, amma sai mun ƙara yin verification nashi. Sai mu taɓa get code nan domin mi shine tabbacin mu muka dawo za mu yi login account ɗin mu, account namu ne. Yawwa, yanzu gashi nan za su turo mana message. Yawwa, in kuka duba za ku ji gashi nan message ya faɗo. Za mu zo mu yi apply na message na sunan bobin nan da suka ƙara bamu karo na biyu. To da me za mu taɓa 39, ita kuma wannan 55 99 again. To da me sai mu yi submit. Yawwa, yayin da muka yi submit za ku ga gashi nan account ɗinmu ya buɗe. Kai tsaye zai kai ka wajen da za ka yi verification naka ne. Kamar yadda muka faɗa muku, za ka yi verification naka ne da phone number da BVN naka, hanya mafi sauki kenan. To za ku ga gashi nan sun ce mana a verification identity shine abin da ya rage mana next abin da za mu yi. To kai tsaye me za mu taɓa verify now in dai za mu yi verification identity kai tsaye kenan. Sai mu taɓa verification a now ɗin nan da kuke gani. Yawwa, kar a manta da in yau ne farkon shigowa, a danna subscribing sannan a danna ƙararrawa don kana samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su. To yayin da ya buɗe maka haka, zai saka maka sunan ƙasar da kake, ko kuma ce sunan ƙasar da ka cike da shi. Sai ka taɓa a continue ɗin kamar da kuke gani. Yawwa, to kamar yadda kuke gani ya buɗe. To anan ana so duk wani information da zaka cike, ka cike tabbasin naka, kar ka cike wani abun da yi daban da BVN ɗinka. Duk da date of birth zaka iya sakawa ko ba wanda yake BVN akan BVN ɗinka bane, amma mai suna confirm ya zamanto naka, kuma region ma ya zamanto naka inda kake kenan. Misali country naka, ƙasar da kake ta zamanto nationality ɗinka ita ce misali ƙasar da ka ɗauka. Mu Najeriya muka saka, to za mu ƙara apply Najeriya. To kai tsaye sai mu zo mu saka ainihin sunan da muke amfani da shi. Za mu saka misali, tunda wannan account ba namu bane, account ɗin mace muke buɗewa, za mu saka Umma Ibrahim kamar da kuke gani. Ainihin sunan kenan da za mu yi amfani da shi a kai. To sai mu zo mu saka a middle name. Ba dole bane, in baka da shi ba sai ka saka sunan tsakiya ba. Dama sunan da ake bukata first name and last name ake bukata. To kai tsaye sai ka zo ka taba a nan inda zaka saka kwanan watan da zaka yi amfani da shi a cikin shi wannan account. To zaka zo ka ɗauko wani kwanan wata ne in dai bai yi ƙasa da shekara 18 ba. To za ku ga za mu ja, za mu ja, za mu ja, za mu ja nan kenan. A nan za mu zo mu ɗauki kwanan watan da za mu yi amfani da shi. To za mu jawo can ƙasa ne domin mu ɗauko kwanan watan da daga ranar zuwa yanzu mun an wuce shekara 18. In kuka duba za ku ga daga 1999 zuwa yanzu akwai shekara wajen 14 ma. To da mu sai mu taɓa continue kamar yadda kuke gani, continue. Yawwa, sai ka zo me ka saka resident address naka. Misali address inda duk wanda ka kwatantawa insha Allah zai je wajen. Misali za mu saka a resident address na, misali a address da za mu yi amfani da shi kenan. Yawwa, sai mu zo mu saka postal code da za mu yi amfani da shi. Postal code, kowa yana da postal code nashi. In ma baka san postal code ɗinka ba, za ka iya zuwa browser. Postal code kowa yana da nashi, zai iya zuwa browser ya saka postal code. In kuma misali ma baka son shan wahala, za ka iya yin creating kowane kala kamar yadda kuke gani muna creating postal code. Kawai za mu rubuta shi ne ko ba shi bane. Da me sai ka zo ka saka garin da kake, misali kamar haka. Yawwa, kana gama applying, kai tsaye sai ka ƙara taɓa continue ɗin nan kamar yadda kuke gani. Yawwa, za kuwa gashi nan yana buɗewa.
Yawa, in ka duba za ku ga gashi nan, last abin da ya rage mana mi shine mi verification ɗin nan da suka ce mana mi, suka ce mana da bank verification number, BVN kenan, ko kuma mi da national identity number, NIN number namu kenan, ko kuma mi others, zaka iya yin amfani da ID card naka ko passport naka. To da ko mi tunda a kai ɗaya sun ce mana mu yi amfani da shi quickest option. To da me sun ce mana inda muna so mu yi amfani da abin da ya fi sauri mu ɗau BVN. Kai tsaye mun ɗau BVN namu, da shi za mu yi verification a Binance account namu, account da za mu yi ƙoƙari muna saya da sayarwa na BTC, Ethereum, a USDT, Solana da sauransu. To da mai kai tsaye za mu taɓa mun yadda da wannan policy nasu, sai kuma mu zo mu yi apply ita wannan BVN ɗin da muke da ita a nan wajen. To kai ɗaya za mu zo mu rubuta ita BVN number namu ne kamar da kuke gani, amma za ku ga mun ɗan rufe ta saboda misali yanayi na tsaro da sauransu. To da mai kai tsaye za mu zo mu rubuta ita BVN namu kamar da kuke gani. Yawwa, ga ta nan za mu rubuta ta. Yauwa, kai tsaye abin da ya rage mana, already mun riga mun buɗe mun saka BVN ɗin namu. Kai tsaye za mu yi a continue ne domin mu yi validating nata. Already BVN ɗin mu gashi nan ta riga ta shiga, muna verify account ɗin mu gashi nan. Ka duba ya sa mana verifying, yana verifying. To kai tsaye za mu yi jira shi ne domin su gama mana verifying processing. To in ka duba za ku ga gashi nan an gama verification tsaf. Abin da ya rage shine me? Shine za ka ɗauki hotonka ya kasance kai ɗin ne. In kuma ba da BVN ɗinka ba ce ka buɗe, ya kasance dai hoton na BVN ɗin ne. Shine abin da ake buƙata. A hoton za su buƙace ka ka ɗaga kanka ko ka ɗan kawar da kanka dai su tabbatar da eh, kai ɗin kai ne, ko su ce ka ɗan buɗe bakinka da sauransu. Duk kowanne zai iya faruwa. To da ko mai kai tsaye za ka taɓa already a "I am ready" ɗin nan. Kana taɓa "I am ready", kai tsaye zai kai ka ne domin ka ɗau wannan hoto. Amma me za mu yi skipping wajen hoton domin already ba sai mun nuna muku yadda za a yi ku ɗau hoto ba, mun san kun san yadda za a yi ku ɗau hoto. Za mu yi skipping wajen hoton. Yawa, in dai ka gama misali ɗaukan hoton, kana gama ɗaukan hoton nan kai verification ɗin, suka ce ma ga yadda za ka yi kai, to za su faɗa ma ga lokacin da verification ɗinka zai zamanto eligible. Yawa, za su baka da rana, za su ce maka ran 14 ga wata. An muka duba yau sha nawa ga wata? Yau 12 ga watan August. To suka ce mana, za su ce mana sai mu za su ba mu dama mu fara saya da sayarwa bayan kwana 2. Amma mi a yau ma za su iya baka dama, dan bayan minti 2, 3, 4, 5 ma za su iya baka dama. Kawai dai dama sun faɗa maka bayan kwana 2 ne because of sima verification sosai. To inda information ɗinka kayi correct yadda muka yi, to a yau lokacin da kai bayan minti 5 ma za su iya baka dama domin ka fara siya da sayarwa a ciki. Kaga kenan a lokacin da kai nake nufi. Kai tsaye me zaka taba back home ɗin nan ne domin me ka dawo cikin shi Binance account naka. Don ka duba nan mun dawo cikin account ɗinmu na Binance. Already mun riga mun gama register. Yanzu abin da ya rage shine me ya za a yi kai login account ɗinka domin ka fara saya da sayarwa, kuma mu seta email ɗinmu kamar da muka faɗa muku. Dole ana buƙatar email domin ana buƙatar kaman four step verification ne, ana buƙatar email a KYC. In za ka yi misali, in za ka yi misali za sa two step verification, za ka sa two step verification, za ka sa phone number naka da sauransu. Kuma sometimes ma har thumbprint ana sawa. To amma mi kai tsaye za ka zo ne domin ka yi apply ita wannan phone number da kai register domin mi kai login account ɗinka kamar da kuke gani. Sai mu zo mu saka password namu. Yawwa, kai ɗaya sai mu taɓa login kamar da kuke gani. Yawwa, in ka duba za ku ga gashi nan mun already mun riga mun apply password din, mun koma cikin account din. Already za ku ga gashi nan sun ce mana again suna buƙatar wannan code, dole sai sun turo mana code domin mu yi login, saboda account ne mai matuƙar tsaro. Duk wani abu da za a yi ba da za a yi ba sanin ka, dole za a yi notifying ɗinka ta email ɗinka da ta phone number naka. To kai tsaye mai in sun turo ma code nan zaka zo ka rubuta shi kamar haka. Sai ka yi submitting kamar yadda kuke gani. Ga na already mun riga mun rubuta, mun kuma yi submitting nashi. To kai tsaye zai kai mu cikin account din namu ne. Misali gashi nan "you have limited" da sauransu. Already za su sai mana mu seta shi wannan account da thumbprint namu. To already ba ma so mu seta da thumbprint namu, za mu taba a mu wuce ne kawai domin muna so mu shiga cikin account din ne kai tsaye. Already za ku ga gashi nan yana budewa. Already za ku ga verification din mu na yana yi. Yawwa, to Yanzu za mu je ne domin kawai mu share komi, sai mu ƙara sabon login. Muna ƙara sabon login, za mu shiga cikin account ɗinmu. A lokacin za mu nuna muku yadda za a yi ku yi komi da komi. Yanzu dai in dai kai haka ka gama buɗe shi wannan Binance account, kawai abin da ya rage ka yi login account naka, sai kuma mi ka fara P2P, ka fara siya, ka fara siyarwa da shi. Yanzu abin da nake so in nuna mana shine mi ya za a yi ka saita shi wannan email naka akan shi wannan account. Shi yasa nake so mu yi login ciki. To da hakan ba zai yi ba, dole sai mun yi login. Shi yasa zan nuna a don ba za ta yi ka fara siya da sayarwa bane, dole sai ka saka shi email din naka ma da farko. Bayan ka fito daga ita Binance account din naka, ka yi minimizing, ka share komi da komi. Misali ka share shi wannan minimizing, kana dawowa account din, abin da zai nuna ma shine me already ka yi creating account. Duk in ka duba time, duk a cikin time ɗaya ne. Za ku already ka yi buɗe account, ka yi creating, sannan ka yi verify nashi, unlock nashi, already freeze ka seta shi, komi da komi account ɗin ka yi daidai da ya fara siya da sayarwa a cikin Binance. Abin da za ka yi shine mai kawai ka seta email ɗinka domin ka fara siya da sayarwa nan. To kai tsaye za ka taɓa back to home ɗin nan domin me ka dawo ciki ka fara siya da sayarwa a cikin Binance. To kai tsaye me za mu yi? Za mu je ne domin mu yi mai login ɗin account ɗinmu kamar da kuke gani. Dole sai mun ƙara login kamar da kuke gani, because of login ɗin yana da matukar muhimmanci ne a wajen su domin me duk wani shiga da fita naka a sani. Amma yanzu kai wannan last login da kai za ka yi akan wayarka, in dai kai shi kenan, ba kai ba wani sauran login. In ka ƙara wani verification, sai dai in fitarwa da abu za ka yi daga cikin Binance. Misali za ka sai da wani abin ka, shine za ka ƙara yin wani login da sauransu. To kai tsaye me za ka zo ka taɓa shi wannan, za ka zo ka yi applying phone number naka, za ka zo ka ƙara saka password naka a nan da sauransu misali. Sai ka taɓa a login ɗin nan kamar da kake gani. To already za su ƙara turo mana verification code ta ita fan wannan phone number tamu. In ka taɓa get code ɗin nan, misali ga nan get code mun yi apply nashi, to za su turo ma shi wannan code ta ita kan wannan phone number. To ka duba za ku ji gashi nan message ya faɗo ita cikin wannan number. To za mu zo mu yi rubuta shi message ɗin, abinda suka nambobin da suka bamu kenan a ciki, gashi nan 20 41 51. To kai tsaye sai mu taɓa submitting kamar da kuke gani. To za ku ga already gashi na ya riga ya buɗe mana account ɗinmu, ya riga ya buɗe. Sai mu ƙara taɓa maybe later ɗin nan. To kamar da kuke gani, gashi nan account ya buɗu, ya kuma yi verify. In ka duba za ku ga gashi nan ya yi verify. In dai baka yi verification ɗinsa ba, zai sama on verify ne anan da ja. Amma in dai kaga koren nan anan, to already account ɗinka ya riga ya yi verify, account ɗinka kalau yake, baka da wani damuwa. To kai tsaye me za ka yi? Sai ka zo domin ka je ka saka shi email ɗin naka. Abinda za mu nuna muku na ƙarshe kenan. Next time bidiyon mu za mu nuna muku ne yadda za a yi me ka zo ka fara siya da sayarwa a cikin shi wannan Binance account ta hanyoyi da dama, from P2P, express trading da sauransu. Insha Allah ba wani damuwa, za mu koya muku yadda za a yi ka sai da abu da ka siya ka sayar. To kai tsaye me zaka taba a nan ne da kamar da kuke gani security kenan. Kamar yadda muka shiga security, sai ka zo ka taba email ɗinka. To dole sai ka saka email ɗin naka, za ka yi authentication nashi ne, za su turo maka message a za ka nemi email ɗin za ka saka, wani email za ka yi buɗe account ɗin da shi. Za mu zo mu rubuta already email ɗin da muke da shi, mun tanaje shi, mun tanaji email ɗin da za mu yi account ɗinmu da shi. Mun faɗa muku email ɗin dama ya kasance akan wayarka, dole email ɗin ya kasance akan wayarka gaskiya. To shi wa gashi nan mun gama rubuta shi @gmail.com. Kai tsaye me za su mana verification ta kan shi email ɗin da kuma ta kan number wayar. In dai muka yi wannan verification ɗin, to already tabbaci ba wani matsala, za mu zo mu wuce ne domin mun gama verification namu gaba ɗaya, ba wani sauran verification da ya rage. Za ku ji gashi nan message ya faɗo ta ita kan number waya, kuma za ku ga message na again ta kan shi email ɗin da muka yi apply. To kai tsaye za mu je mu fara ɗaukowa na kan email ɗin. Gashi nan already bind our email, gashi nan sun turo mana code ɗin, sai mu rubuta, sai mu yi copy nashi kenan, ko kuma ka je ka rubuta shi dai, ko kai copy and paste nashi, duk yadda ka so. To kai tsaye sai ka zo ka yi apply a wajen da suka saka ma email. In ka duba za ku ga gashi nan email, sai ka rubuta na email a wajen shi. To na phone number, mobile verification code shi ma a wajen shi. Sai mu zo mu ɗauki na mobile verification code ɗin da suka turo mana shi ma kama haka. Yawwa, za ku ga gashi nan shi ma sun turo mana shi 57 90 41. To kai tsaye sai mu taba submit. Kamar yadda kuke gani, mun riga mun yi submitting. To already kun ga mun yi authentication na shi successful, ba wani damuwa. To kai ma haka za ka yi. To da account ɗinka yanzu ya yi daidai da ya fara siya da siyarwa a cikin Binance, ba ka da wani matsala, ba wani merchants da ba za ka samu ba a wajen shi ka saya abu ko ka siyar. XP ya in ka shigo P2P nan kamar yadda kuke gani, za ku ga gashi nan price na abubuwa da dama, wanda in dai insha Allah kuka biyo mu a wannan channel, za mu koya muku yadda za ka yi komi da komi ba tare da wani matsala ba, ka siyi coins.
Ka saida, ka yi trading da sauransu. Kar a manta, yau ne farkon shigowa, a danna mana subscribing, sana a danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Duk wani mai mana neman a ƙarin bayani ko wani tambaya, ga phone number na a sama, insha Allah yayi tuntube mu ta nan, ba shi da wani damuwa. Mun gode.